من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don ci gaba da ta'alim na littafin Silatul Arham, Mafhum wa Fada'il wa Adab wa Ahkam fi Dawil Kitabi wa Sunna na Fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahmatullahi alaihi.
Amin.
Bisa ga horewa da yarda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu.
Na'am.
Mun kammala littafi na wannan mawallafi, Allah ya ji kansa, na Birrul Walidai a cikin darasi 15 a karatu na farko a wannan littafi sati 2 da ya gabata muka fara.
Na'am.
Sati da ya gabata Allah bai ba mu ikon yin darasi ba saboda uzuri na aiki. A wannan sati Allah ta'ala ba mu ikon haɗuwa, kuma muna fata ya zama shine darasi na biyu a wannan littafi insha Allah. Za mu ci gaba da ƙoƙarin karatu a cikinsa iya gwargwadon abin da Allah ya sa zuwa isowar watan Ramadan.
Na'am.
A watan Ramadan na dab da isowa, ina ga muna da akalla ƙasa da sati 2 ga watan Ramadan.
Na'am.
Muna watan Sha'aban, hijira shekara ta 1443. Yau nawa ga wata?
17. 17.
17 daren 18.
Na'am. Na'am.
An kusa fara kallon jinjirin wata da Allah kana shiga rudani.
Na'am.
To muna roƙon Allahumma ballighna Ramadan.
Amin.
Allahumma ballighna Ramadan.
Amin.
Allahumma ballighna Ramadan bil iman.
Amin.
Muna roƙon Allah ya kai mu wata Ramadan. Duk time da na ga watan ya zo kusa sai ya riƙa jin farin ciki
Na'am.
a raina. Har ga Allah sai in ji daɗi a raina. Ni dai Allah ya karɓi da ƙaunar wata Ramadan.
Na'am.
Ban san ku ba. To Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su ci riban wannan wata mai albarka.
Amin.
Allah ya sa watan ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba.
Amin.
Dukkan ayyuka na alkhairi a ciki Allah ya ba mu ikon yin su.
Amin.
Ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Ya ba mu ikon koyi da manzon tsira as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina magana da ɗan uwa Dr. Kabir Kabo, shugaba na wannan mu'assasa din. Yana maganar fara tafsiri, yana so ya gani don shirye-shiryen farawa insha Allah ta'ala.
Na'am.
To muna fatan watakila ne a samu darasi banda yau, a samu ɗaya ko biyu zuwa ga watan Ramadan din. Ba mu san me Allah zai hukunta ba insha Allah. Muna roƙon Allah ya hukunta mana alheri.
Amin.
Yau za mu tashi a darasi na biyu a cikin Silatul Arham, mafhum wa fadail wa adab wa ahkam fi dawi kitabi wa sunna insha Allah ta'ala, wato Sadar da zumunci a Hausance ko kuma kyautatawa zuwa ga 'yan uwa da waɗanda suke ƙaunar ka don Allah iya gwargwado, kyautatawa ta kowane ɓangare, ko da murmushi kai ga wanda ke ƙaunar ka, a Musulunci kyautatawa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, za mu tashi daidai ina?
Safa واصطلاحا.
Shafi na 5.
Na'am.
Ok, mun yi darasi na farko akan muqaddima da kuma mafhumu silatil arham lughatan wa istilahan.
Na'am.
Wato abin da ake fahimta da sadar da zumunci a harshen Larabci da kuma a shari'a. A karatun da ya gabata mun yi magana akan menene ake nufi da sadar da zumunci ko kyautatawa ga makusanta a ma'anarsa a lughatan, wato literal meaning, yadda ya zo a harshen Larabci, sai kuma a duba technical meaning, shine yadda ya zo a ma'ana ta shari'a, saboda za ka samu mafiya yawan kalmomi na Musulunci akwai ma'anarsu a Larabci, akwai ma'anarsu a shari'a.
Na'am.
To haka an ba mu definition ma'anan kyautatawa ko kuma sadar da zumunta. Musamman mun yi magana akan kalma ta al'arham ɗin nan, jam'i ne na rahim.
Na'am.
Rahim kuma ma'anarsa shine mahaifa. Duk wanda kaga an ce dan uwanka ne, to akwai wata alaka ta mahaifa da ta haɗa ku da shi.
Na'am.
Idan aka ce babbanka ne, alaƙar shine shi da babanka sun zauna mahaifa ɗaya.
Na'am.
In an ce kakanka ne misali, to za ka samu shi ya haifi misali babanka, to dalilin sanadinsa mahaifinka ya zauna a cikin mahaifar mahaifiyarsa. So duk wanda aka ce ɗan uwanka ne, iyayenka ne, ‘ya'yanka ne, kakanninka ne, jikokinka ne, baffaninka ne, kawuninka ne, ummominka ne, gwaggunanka ne, ‘ya'yan baffaninka ne, ‘ya'yan ummominka ne, ‘ya'yan kawunanka ne, za ka ga akwai wata mahaifa da tara alaƙa tsakaninku da su.
Na'am.
Duk mutum da ya karauka sai ka fara duba daga oke, an ce dan babbana, mai alaka? To ai babbana ya haife shi, shi kuma babban nan wan mahaifina ne, to shi da mahaifi uwa ɗaya uba ɗaya, to kenan mahaifa ne suka fito.
Na'am. Na'am.
Mafhum? Sai za ka ga akwai alaka ke sa sai a ce sadar da zumunta. Asali sai aka ciro kalmar daga kalmar mahaifa, saboda alaƙar wannan mahaifar yasa kuke sadar da zumunta da.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, za mu tashi a shafi na 5, darasi na 2 insha Allah. Mala ya ce silatul rahimi istilahan, ma'anan saduwan mahaifa, wato sila saduwa, rahim mahaifa, amma sai a ce sadar da zumunta, sai a koya kalmar mahaifa ne. Saboda me? Saboda iya zaɓen kalmomi da suka dace.
Na'am.
Don haka menene ma'anar saduwan mahaifa? Shine sada zumunta istilahan a shari'a. Yana magana. Ma'anarsa shine al-ihsan ila al-aqarib, kyautatawa zuwa ga makusanta. Definition ɗinsa a shari'a, sadar da zumunta shine kyautatawa ila al-aqarib. Aqarib jam'i ne na qaribun, qaribun makusanci.
Na'am.
Al-aqarib ya zama jam'u taksir, wato makusantanka, wanda mun yi bayanin su zango zango ne. Zango na farko uwa da uba, wannan su ne makusantanka na farko. Uwa da uba kuma sai a ƙara har zuwa ga iyayensu. Idan babanka bai raye, kakanka na raye, to haƙƙin da ke kanka na babanka ya tashi a kan kakanka.
Na'am.
Wannan su ne makusanta na farko. Sai 'ya'yan da ka haifa su ne a cikin zango na farko, iyayenka da 'ya'yanka. Idan babu ɗanka sai zama akwai ɗansa, to jikanka ya zama wannan haƙƙin ya dawo kansa. Zango na biyu shine kuma in akwai iyaye, sai abokan kakanninka da jikokinka. Saboda mai? Saboda iyaye da 'ya'ya suna raye, to su ne zangon farko. Zango na biyu kakannin ɓangaren uwa da uba da kuma jikokinka. A nan kuma sai a ƙara da 'yan uwanka da suke shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya. Tukuna bayan su sai a zo da abin, sai a zo da ummi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sannan zango na gaba sai a zo kan baffanunka da kawunanka. Tukuna su ne a wannan zangon. Sannan kuma sai 'ya'yan yayunka da kannanka. To shi yasa hatta a wajen haƙƙin sadar da zumunci mataki mataki ne. Shi yasa malamai suka ce yanzu sadar zumunci daga cikin mafi nauyin haƙƙi shine waɗanda suke muharramanka. Kaga muharraman ƴaƴanka babu alaƙar aure tsakaninka da su, iyayenka babu alaƙa.
So duk wanda yake muharramin ka ne kai tsaye, a babin zumunta haƙƙinsa ya fi nauyi.
Na'am.
Wanda yake ba muharrami ba, to kuma shi ya fi nisa daga wannan. Duk wanda yake ko namiji ne, sai ka auna ka ga, to yanzu idan wane kaddara mace ce, tsakaninka da shi akwai aure? In akwai aure, to dan uwanka ne, amma haƙƙin bai kai wanda ba aure ba. In an ce wacce yarka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, kaga aure haramun ne. To da yake da kusancin ya fi nauyi. So dukkan kusancin da ya haramtar da aure, inda an samu ɗaya namiji ne ɗaya mace ne, to a ɓangaren haƙƙin zumunta ya fi nauyi. Dukkan alaƙar da bata haramtar da aure ba, yana da muhimmanci a kiyaye zumunta, amma nauyin bai kai wanda yake na haramci na aure tsakani ba.
Na'am.
Mafhum? Tayyib. Don haka sadar da zumunta ko kyautatawa shine al-ihsan, kyautatawa ila al-aqarib, zuwa ga makusanta, ala hasabi halil wasil wal mawsul, gwargwadon halin alwasil, shine mai sadar da zumunta, ismul fa'il ne, wal mawsul, wanda kuma ake sadar da zumunta zuwa gare shi.
Na'am.
Kai yanzu idan ka tashi takanas ta Abuja za ka tafi Kano ko Sokoto ko Katsina ko Lagos ko wani wuri ka ziyarci babbanka, to kai ɗin kai ne alwasil, shi kuma shine almausul.
Na'am.
Mai zuwa ɗin shine mai sadarwa, wanda ake diga masa shine mausul ɗin.
Na'am.
In waya ka ɗauka za ka buga ka sadar da zumunci ka gaida ummanka, to kai ne alwasil, ita ce almausula wacce ake saduwa zuwa gare ta. To abin da ake nufi da sadar da zumunci shine kyautatawa ilal aqarib, zuwa ga makusanta, ala hasbi halil wasil wal mausul, gwargwadon hali da wadatan mai sadarwar da kuma wanda ake sadarwa zuwa gare shi. Sai malam ya kawo mana wasu misalai guda tara, dukkanin su sadar da zumunci ne. Ya ce fataratan takun bil mal, wani lokaci ana sadar da zumunci da kuɗi. An maka ka ɗan samu riba a kasuwa, ko kana sana'ar hannu ka ɗan tara wani abu, ko kana aikin albashi an biya ka, sai wani zai je gida, sai ka ce da Allah a cikin ƙauyen mu in ka je akwai umma na wance, azumi ya zo, a kai mata ₦10,000, babba na wani a bashi ₦10,000, wani wani a bashi kaza, sannan mahaifina a kai masa ₦50,000. To wannan kaga ka sadar da zumunci da me? Da dukiya.
Na'am.
A musulunci a nan abin da kai sadar da zumunci ne, ba sai ka samu ikon zuwa ba, ka dai tura. Duk wanda ka tura mar sako, musamman mu iyayenmu na da, musamman mutanen ƙauye, idan ka tura mutum kwatankwacin wannan baya renawa.
Na'am.
Kuma duk wanda ya shigo sai ya ba da labari, ai dan wana ne ya turo mini. Ba sa rena alkhairi. Kuma in za ka yi saka ce gwargwadon halinka, ka ga ba a dora maka abin da ya fi ƙarfinka ba, gwargwadon abin da za ka iya. So da haka ana iya sadar da zumunci da kyautatawa. Idan ina da ɗan uwa sai ya zo shi ya bani ₦10,000, a ka'ida ba a so ka rena da ya turo maka. Ka yi appreciate fa cewa bai manta da kai ba, ya tuna ka ya turo maka saƙon. Wannan kaɗai ya ishe gane cewa shi ɗan uwan naka nan mai kwatantawa ne. Na biyu, idan ka auna mai yiwa albashinsa a wata ko ribarsa a kasuwa ko sana'ar hannu, takriban yakan samu ₦100,000 ne a wata. Idan ya baka 10,000, iya nufin ya sadaukar da aikinsa na kwana 3 ne gare ka. Kwana 3 ya yi, awa 24, a hada da 24, 24, sande awa ɗaiɗai guda 72 a rayuwa duka kai yake wa hidima. In wani ya baka 1,000, karkare na mai wa albashinsa ₦20,000 ne. Ka gane cewa fa wannan da ya baka 1,000 ya ɗauki aikinsa na kwana ɗaya da kuma rabin wuni ne ya baka. Sannan na biyu, ka tuna cewa ba kai kaɗai ne ɗan uwansa ba. Me iya yiwa akwai sama da mutum 100 da sun fi ka kusanci na jini da shi. Maybe iyayensa na raye, uwa na raye, uba na raye, watakila yana da 'ya'ya, yana da iyalai, yana da sarakanai, yana da yayu, yana da ƙanne. Sai ka tuna cewa a cikin yan uwa ba kai kaɗai ba ne. Waɗannan su ne irin ɗabi'un mutanen da da ba sa rena alkhairi. In ka tuna da su kaɗai kai, to sun shi kenan kuma ya ishe su. Kuma in ka manta da su a zumunta, in kai wasa dalilin wannan, sai su yi zuciya masu bar garin cewa an cire su a dangi.
Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mu da ya rasu a ƙasar nan, Allah ya gafarta masa. Yana bayanin tarihinsa wani lokaci nake ji da kunne na, ya ce asalin su zuriyarsu daga North West ne, wajen jihar Kaduna ko abin da ya kama da haka. Kawai suna aka yi a gidan dangi, aka yanka ragon suna aka raba, sai ba a kai gidansu ba. Akan wannan kakansu ya yi zuciya, yayi aka cire shi a dangi. Akan wannan aka ba shi rago 10, ya ce shi bai masa ba. Shi abin da ya mazafi ta yaya a cire shi a cikin dangi, laifin me yayi? Akan wannan ya tashi ya bar jihar, daga nan ya koma North East ya rayu. Saboda me? Saboda an cire shi a dangi akan an yanka ragon suna ba a kai man nasa ba. Kaga ai ba magana in yawa yake nema, ran da aka bashi 10 shi kenan sai ya shiru bakin sa alaikum. So su damuwarsu ba wai adadin me ka musu ba, a'a, manufar da ya sa ka yi. Shi yasa wani lokaci ana sada zumunci da dukiya. Kuma kar ya zama kana da wadatar sannan an dai sai ka ce a'a, to ai an ce ba ta kaɗan, sai ka tura dangin ka 1000 ɗaya. A'a, ka yi gwargwadon abin da za ka iya. Ka duba adadin su, me za ka iya yi. Wani abin da zai bayar a yi ba masa 1000 ne, wani ma 500 biyar in ya yi ƙoƙari, amma wani ya ba da 10,000 bai yi ƙoƙari ba. Sai ka yi gwargwadon yadda Allah ta'ala ya rufa maka asiri. Saboda in ka haka kuma ka gode wa Allah ya ƙara maka ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na biyu, wa taratan takunu bil khidma. Wani lokaci ana sadar da zumunci da hidima ne. Ba ka da kuɗin amma sai kai wani hidima. Babban ka na wanki, za ka wuce sai ka gina sai ka ce babba kawo da wanke maka, sai ka fi kayan sa masa sai ka wanke masa, ka sadar da zumunci. Wannan hidima da ka masa sadar da zumunci ne a musulunci. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wani sako ake so a kai masa a rasa mai kaiwa, sai ka je ka karbo a tashar mota sai ka kai gida. Wannan sadar da zumunci ne, ko baka same shi ba tun da shi kai wa sadar da zumunci ne. So da ana yi da hidima. Waɗannan hidimar a yanzu ita ce karanci. Sai ka ga yaro ɗan shekara 18 wai ya hau kan mashin treadmill wai yana atisaye. Saboda me? Saboda ba a irin waɗannan ayyuka ko sadar da zumunci ko wani hidima wa family ba a yi. Ni dai nakan duba kaman asara ne, duk da ina goyon bayan a motsa jini matuƙa da gaske, kuma ni ma ina motsawa. Babu kokonto, kusan kowace rana alhamdulillah ina motsa jini. Amma sai na rasa, sai ina kaman ba mu yi wa jikinmu adalci ba. Ka ci abinci ka ƙoshi, kana so ka ƙona calories, duk duniya babu aikin da za ka yi sai ka har treadmill ka yi ta gudu, ka yi minti 30, awa ɗaya a kansa. Yanzu wannan da ka yi wannan me zai hana ka takaita wa kanka ce oke bari in riƙa wanke kayan sawa na? In kai wannan baka ci riba ba? Yanzu wannan wanke kayan bai fi hawa treadmill din ba? Misali ne kawai mai sauƙi. Ɗorawa kanka, bari in kula da iyali na, abin da ya shafi share waje kaza ko kaza zan yi wa kaina. Ai kaga ka motsa jini kuma ka yi wani abu mai amfani. In ya zama dole sai ka hau treadmill, to kai wani abu mai amfani yana kansa. In kai ustaz ne kana ha sai kai ta tilawa.
Allahu Akbar.
Haka ake yi. Sai kai ta tilawa Qur'ani, kana hawa kana sauka sai ka yi izu 5. Ka huta. Akalla dai bai zama kawai ka kona banza a banza ba. Kana wani abu mai amfani. Amma haka kawai a hau, hawan ma aka yi rashin sa'a ko bismillah ba yi ba. Kuma aka hau aka yi taɗa zuwa aka sauka, daga hawan har saukan babu aikin alheri ne da aka yi, ko sunan Allah ba kira ba. A bayan ya asara. Na yi wanki mana. In ka rasa aiki kana neman zaman lafiya da iyali, ka yi mata wanki da guga.
Allahu Akbar.
Ai aure sai ya ƙara daɗi.
Saka da alkhairi.
Ba a haka manzo Allah bai wa iyalansa hidima a gida? Ba ka yi wa iyalanka hidima a gida? Ba za ka yi mata wanki da guga ba? Wanda zai ce aka rauka lafiya ba ruwanka da ni. Ba ruwanka da ni a harkar nan. Amma dai na tambaye ka, ana yi wa iyali hidima. Da ka kona calories a banza ba kai koyi ba, gare kai wani abu da zai amfane ka. A da wa yake da kona calories, kun je gona kun dawo, ka je ka siyo ice, ka je ka ja ruwa a rijiya ka kawo, an aike ka gidan babban ka kilomita 5, ka je da kafa ka dawo, in an maka gata iyaka sai a baka sile a ce ka ɗauki hayan keke. Shine an kuma keken ba spili ba, tukin katuwa da za ka hau kan da keke. Wai haka shine an maka gata. To wai magana kuma a zo a hau training a lokacin. Kuma sai Allah ya sa muka huta a wancan zamanin, babu ko da ciwon shuga, diabetes babu shi. Wataratan ziyara, wani lokaci kuma ana sadar da zumunci da ziyara. Baka kai komai ba, kawai ka tashi ka je gidan Na je in gaida yar mahaifiyata, zan je in gaida kanwar mahaifiya, zan je in gaida wan mahaifi, zan gaida kanin mahaifi. Kawai ka yi ziyara, ka je ka gaishe su, na zo ne in gaishe ku, kuna lafiya? Lafiya kalau, to Allah ya taimaka. Minti 15 ka fita abinka, shi ma na sadar da zumunci ne. Kuskure ne mu ɗauka wai sadar da zumunci idan ɗan uwanka ya zo sai ya baka kuɗi. Wannan ba sadar da zumunci ba ne, bai zama haƙƙi ba. Ya zo ya ga lafiyar kai maka fatan alheri, shi ne sadar da zumunci a wannan ɓangaren. In kuwa ya zo ya samu iko ya maka kyauta akan zumunci, to zumuncin biyu ya sadar.
Na'am.
Kyautar sadar da zumunci ne, zuwan sadar da zumunci ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Idan muna da ikon kyautata mu je sadar da zumunci, mu kyautata. Idan babu ikon kyautatawa, to ba haƙƙi ba ne in ka ziyarci ɗan uwanka sai ka kai kuɗi. Sannan mu idan aka ziyarce mu, kar mu riƙa sa ran kullum wane ya zo sai ya ba mu kuɗi, ba daidai ba ne. Ya zo ya ga lafiyar wannan sadar da zumunci ne. Wata ran bai ma zo ɗin ba kuma sai ya turo kyautar kuɗin ya ce a ba mu ko bai gamu ba, shi ma sadar da zumunci ne. Ran da ku ya zo yake da halin ya cire naira 5,000 5,000 ya ba mu, 10 10, 20 20, 50 50, gwargwadon arzikinsa, 100 100, shi ma sadar da zumunci ne. Zuwan sadar da zumunci, kyautatawan sadar da zumunci. Wa taratan bisalam, wani lokaci yin sallama ne kawai sadar da zumunci. Ka ɗauki waya ka kira a weekend, ka kira baffaninka da kawunanka, kowa ka kira ka ya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne a waya? Ka ce Isa ne daga waje kaza. A kai ne wani Isa, a ɗan gidan wani, a to Allah ya maka albarka, na kira in gaishe ku ne, ka sadar da zumunci.
Na'am.
Wannan wayar idan za mu yi aikin alheri da ita, akwai hanyoyi da dama da za ta kai mu aljanna cikin sauƙi.
Na'am.
Haka kuma idan muka bar shedan yaudare mu, za ta kai mutane cikin wuta a sauƙi. Saboda ita waya kamar takwabi ne mai baki biyu, akwai bakin alheri, akwai bakin sharri, sai wanda ka ga dama kai aiki da shi. Wannan wayar ka zauna ka tsara wa kanka, ka rubuta yan uwanka wanda ya ce ka da zumunci, yayunka, kannanka, babbanunka, kawunanka, hukumominka, babunanka da sauran yan uwanka, ka rubuta lambobin su, ka yi saving. Duk lokacin da ka samu dama, ko weekend ne, ka ware awa 1 ko minti 2, minti 3, ka kira su ka gaishe su. Za ka ga irin alkhairin da zai faru tsakanin ƙaunar juna, son juna, yi wa juna fatan alkhairi. Yanzu wasu na can a ƙauye, kawai zaman ka Abuja kaɗai, ka kira shi a Abuja daga ƙauye, daga ina ne? Ka ce wani ne daga Abuja, sai ya gyara ya ce Abuja, haka zai ka ce eh, daga Abuja ne. Allahu akbar, shi ya ishe shi. Kuma wannan da ka kira shi zai shiga gida ya gaya iyalai, zai zo waje, duk wanda zai wuce sai ya ba da labari.
Na'am.
Ai dan wani daga Abuja kiran can birnin tarayya. Kai kake ga Abuja ba na ba, ka je kauye ka gani ka ce daga Abuja.
Gaskiya ne.
Ai wani kauye in ka je ka aka ce daga Abuja kake, wanda yake da damuwa ganin kake kan mala'ika rahama ya zo masa. Kai kake ga ba kuma ba, kana da school fees da renting su ishe ka kana ta bugawa, amma daga can ba haka ake ganin ka ba. Ka san ɗabi'a ce ta mutane.
Na'am.
Yanzu in kana zaune a ƙasar waje, kana Ingila ko Amurka ko Saudiya, duk wanda waɗanda suke Najeriya in ba su yi wancan rayuwar ba, gani suke kai baka da matsalar kuɗi.
Gaskiya.
Haka ake fahimta, a Ingila yake, a tare da baya da matsala kenan. Ba a san cewa rayuwar can ɗin a wani ɓangaren ta fi nan tsanani ba.
Wallahi.
Saboda can kusan duk mai ka samu za ka karɓa da hannu ɗaya ka miƙa da hannu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
To yadda kake kallon wani yana Saudiya, a Saudiya yake, a Makka, a to ai Makka kan ai ba ai da matsalar kuɗi. Ai tsakanin da Allah haka kuke ganin su. Wani a can matsalar su ta fi haka, kawai zurfin ciki ya bi ka.
Gaskiya. Gaskiya.
To haka wanda yake ƙauye yake gani a Abuja. In kana so ka gwada, ka je ƙauyen ku ko garin ku, anguwar ku, ka tara iya waɗanda kuka tashi tare da ga mutum ya taɓa zuwa Abuja. Mutum nawa ya taɓa zuwa Abuja? A gwanda ban ka tashi Abuja ka masa gata, gani yake a duniya ka gama da shi.
Gaskiya.
Haka ne.
Gaskiya.
So idan ka sadar da zumunci yana da muhimmanci, kuma sadar da zumuncin nan ya fi daɗi idan kai kake da ni'ima fiye da ‘yan uwanka, sai kake sadar da zumuncin gare su. Ya fi wahala kuma ya fi daɗi.
Gaskiya.
In ka kira ɗan uwanka a ƙauye, kana Abuja, maybe kana assistant director ko director kana aiki, ko kai ɗan kasuwa ne kana sai da motoci, shi yana can yana noma gonarsa a bayan gida, sai ka kira shi a waya, ai ya san baka buƙatar komai a wurinsa. Tsagwaron ƙauna ce da kuma zumuncin ka sadar da fahimtar addini. Amma in shi ya matsa maka rashin sa, sai ka ɗauka ya kwaɗayi yake maka.
Kuma wallahi wani Allah kawai yake nufi ya kira ka. Ba abin da yake nema a wurin, kawai Allah yake nufi. Amma in ba a yi sa'a sai ka muzanta sa. In ya ga miss call ɗinka uku ko huɗu ko biyar, ka duba ɗan uwana fa miss call biyar ne daga Abuja, amma kai idan ya maka miss call sai ce me dame ni ne, me da masa, ko taki an kusa noma ko? Amma kai in ka ga ya ga naka baya tunani haka, kawai tunani yake yayi asara bai ji muryar dan uwansa ba. To kar mu riƙa muzanta wa juna zato a sadar da zumunci. Mu yi don Allah, Allah ya gani. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa taratin bi talaqatil wajhi, wani lokaci ana sadar da zumunci da sakin fiska ne kawai. Kawai kun ci karo da dan uwanka, wanka ne, kaninka ne, babban ne, sai ka yi murmushi. Saboda wa an talqa akhaka bi wajhin taliq sadaqa.
Na'am.
Shi fa a musulunci wannan murmushin idan ka yi shi sadaka ne. Yaro dan wata 6 idan ka riƙe shi, Allah in kai murmushi yana gane, sai ka ga yayi murmushin.
Na'am.
In ka tsume sai ga hankalinsa ya tashi. Yaro dan wata 6 in kai murmushi kai sai ka ga shi ma yayi. In kai dariya sai yayi. In ka tsume sai ga yana haka. Can sai fashe da kuka. Shi yasa Bahaushe ya ce wai shimfiɗin fuska ya fi shimfiɗin tabarma. Wannan sakin fiska din yana da alkhairi irin nasa. Ya zama kullum kai mai kyautatawa ne, mai sakin fiska ne. Kar ka je ka riƙa ɗaure fiska ka kullum kamar wanda aka yi dumamin tuwon dawa da kai. Ba a haka, ka sake fiska. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum, ka sake fiska ka wuce, ba abin da za ka yi asara a ciki. Kuma sake fiskan nan ladan sadaka ake baka.
Na'am.
In ka tumɓuke fuskar nan, me za ka yi? To me kai? Haka za ka ga wani yayi aka ya tumɓuke fuska. Allah ya samu wani lafiya. Wa taratan bin nush, wani lokaci ana sadar da zumunta ne da yin nasiha. Kawai ka ga dan uwanka, dan babbanka, dan kawunka ya kauce wa hanya, sai ka kira shi gida ko kai ka neme shi, wani me yasa kake haka? An ce mun kana yin kaza da kaza. Babba na je gaishe shi ke bayanin ma irin laifin da kake, baka san girman haƙƙin iyaye ba ne a wurin Allah, baka san irin abin da yake kaza, baka san yi wa iyaye biyayya yakan sa ka yi nasara duniya da lahira ba, baka san tozarta su yakan sa ka yi asara duniya da lahira ba. Ka yi wa ɗan uwanka nasiha, na gaba da kai ko na ƙasa da kai, na gaba da kai da girmamawa da zaɓen kalmomi, na ƙasa da kai da kalmomin girmamawa da kuma jan kunne. In kai wannan shi ma sadar da zumunta ne a musulunci, ka sadar da zumunci. Wa taratan bi raddil zulm, wani lokaci da mai da zalunci, raddul mazalim. Dan uwanka yana cikin damuwa, kana da ikon zaka taimake shi, an ƙwace masa gonarsa, an ƙwace masa filinsa, kana da ikon da zaka iya masa shafa'a, ka je a dawo masa da haƙƙinsa, sadar da zumunta ne.
Na'am.
In shi yayi zaluncin, ka tabbatar da ya mayar mai haƙƙi haƙƙinsa, sadar da zumunci kai.
Na'am.
Raddul mazalim ya cikin sadar da zumunta. Wa taratan bil afwi, wani lokaci dan uwanka ya cutar da kai, kai kamar afuwa, ka sadar da zumunci. Kawai abu a ce dan uwanka wani ya zauna waje kaza, ya zage ka, ya ce kaza, ya kaza, ya kaza, ya tabbatar ya kuskure, ya ce wani ka yafe mini, sai ka ce na yafe maka. Ko da baka yafe ba, bai tambayan ba, kar ka riƙe shi da wannan. Yana cikin me? Yana cikin afuwa ne. Kar ka bari wannan unnecessarily ya affecting relationship ɗinka da shi. Shi ne bil afwi, afuwa ma yana ciki. Duk yadda ka yi haƙuri a wajen sadar da zumunta, duk ƙoƙarinka za ka ga cutarwa a wajen wasu ‘yan uwanka, za ka ga kyautatawa a wajen wasu, za ka ga muzanta zato a wurin wasu, za ka ga kyautata zato a wajen wasu, za ka ga godiya na alkhairinka a wajen wasu, za ka ga butulcewa a wajen wasu. Kowanne ya faru, kada ka daina yin aikin alkhairi, don ba kana yi don kanka ba ne, kana yi don Allah ne. Shi Allah da kake yana gani. Kar ka kuskura ka canja aikin alkhairi don wani mutum bai ji daɗi ba. Kuma duk yadda naka ya cutar da kai, naka ne. Wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ummi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wafartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, ولا أحمل الحقد القديم عليهم، وليس رئيس القوم من يحمل الحقد. So naka duk yadda kake naka naka ne, ka riƙe shi a haka. Za a cutar da kai, za a kyautata maka, za a kyautata zato, za a muzanta, duk kare da ka, kana yi don Allah ne.
Kuma dukkan abin da kyautatawan bai magance ba, muzantawan baya magance shi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wasu wani lokaci kuma da ɗauke kai. Ba sai kai ba an yi abu sai ka kawar da kai don baka gama an cutar da kai din ba, kawai ka kawar da kai. Ba haushe ce wai sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. To ba kowane abu ya kai kai magana a kansa ba. Duk maganar da kai akan wani abu, to ka ba abu muhimmanci. Amma a musulunci mafi girman walakantar da shine kai kamar ma baka san ya faru ba. To shi ne kina ce abun bai da muhimmanci a wurin ka, shirme ne. To shine bi safi ka ɗauke kanka kamar ma bai faru ba. Mafhum? Tayyib. Wa ghairi dhalika min anwa'i sila ala hasbi al-qudra, da koma bayan wannan na nau'ukan sadarwa gwargwadon iko, wal haja, da kuma gwargwadon buƙata, wal maslaha, da kuma gwargwadon maslaha. A musulunci in ka duba yana da matuƙar wahala ka ga shari'a ta tantance yayi sadar da zumunci za ka yi shi. A nassosin Qur'ani da hadisi malamai suka ce ba a fito da abun karara ba, ba a fito da shi ne ba karara ba. In ka duba cikin Sharhu Riyadus Salihin na Ibnu Usaymin, littafi na 5, shafi na 215, yana cewa musulunci bai fito da abun sau nawa za ka yi ba. Kaga ai ba a ce ka sadar da zumuncin sau 10 a shekara ba, ko iyaye kullum ka yi, kakanninka duk bayan wata, yayinka duk sati, ba faɗa haka ba. To abinda malamai suka ce ake a wurin shine ana aiki da urufi, yaya al'adar ku take a al'adar ku, saboda musulunci yakan yi respecting al'ada, yana mutunta al'ada matuƙar al'ada ba ta ci karo da Qur'ani da hadisi ba. Sai ka duba a urufi, custom naku, yayi ne sadar da zumunci. Bisa ga ɗabi'unmu mafiya yawa, sadar da zumunci akan tsananta lokacin sallar layya, lokacin azumi. In kyautatawa ne, shi yasa wani lokacin mutum yakan tafi gida a sallah. In kana da iko, ba wai ka samu daman wani abu ba, kana zaune, to ka je gida, saboda lokacin ake sadar da zumunci a sallar layya, a sallar azumi. Sai kuma muna da ɗabi'ar a wannan lokacin azumi akan yi kayan azumi na kyautata mutane. Wani lokaci gero za ka tura ɗan uwanka, wani na da halin sayen shinkafa, wani shuga ne, wani ma bai wuce kai shuga kwano ɗaya da shinkafa kwano ɗaya ba, akalla dai Allah ya ga abin da zai iya. Na daga cikin sadar da zumunci a al'adar mu ɗinkin sallah wa magabata. Kana yi wa iyayenka, kana yi wa iyalanka wanda su kake ga suke da buƙata cikin bakwaninka, kawunanka ko kakanninka, gwargwadon wanda za ka iya sai ka yi, inda ƙarfin ka ya kare sai ka hakura. Za ka yi tufatar da mutum 30, wani zai iya 40, wani 50, wani zai iya 100, wani zai iya 200, kowa sai gwargwadon wanda zai iya. Wani zai iya raba shinkafa kwano biyu ne a azumi wa gidaje kamar guda 30, kwano 60 yake fi sai ya yi. So kaga sadar da zumunci mu na zumunci ana yi lokutan sallah, lokacin rashin lafiya, daga an ce ba lafiya ana sadar da zumunci. Wanda ke da yalwar lokaci, ranar Juma'a ana sadar da zumunci. Bayan ka yi sallar Juma'a sai ka fita gaida yan uwanka, duka lokacin sadar da zumunci ne a wuraren mu. Mafu da dukiya kana yi lokacin da ake aure a gida, ko ake suna a gida, ko akwai mara lafiya a gidan da ke buƙatar taimako, duka sadar da zumunci ne. A al'adar mu idan mutum zai je aikin hajji ma ana sadar da zumunci. In ya dawo sai a ɗan yi farfesun kaji sai a kawo, sadar da zumunci. Duka waɗannan shari'a ba ta yi rusa su ba, to sai mu ga yadda za mu yi su. In mun yi nisa da juna, mu kira a waya mu gaishe su, sadar da zumunci ne. Dan abin da ka samu a azumi, kana da 200,000, sai ka ce to a saya a je a raba ɗan uwa abinci gwargwadon wanda ya samu, wanda ya samu ba a bashi haƙuri, ne abin da zan iya kenan. Sadar da zumunci. So haka ana aiki da al'ada yayin aka saba. A haƙƙin iyaye kuma, duk abin da suka ɗora maka na sadar da zumunci sai ka kiyaye shi. Babanka ko mamanka na cewa baka gari, amma ina buƙatar kullum ko duk kwana 2 ko duk sati ka kira a waya mu gaisa. To daga sun ɗora maka nan ya zama wajibi a kanka kai.
Na'am.
Ran da ka gwada ka gwada wayar ba ta shiga ba, sai ka kira kaninka, kana gida ɗaya, mika baba mu gaisa. A'a, ba na gida. To in ka je ka kira ni kuma ka ce na kira ban same shi ɓoye sana kashe. Yana kira sai ce ai caji ne ya mutu. Kai kuma a lokacin Abuja ga janareto a gidanka, sai ka ce to inda hali bari saya baba janareto.
Na'am.
Ko ba a tayar kullum ba ne, ɗan lokacin buƙata a sau ɗaya a kwana 2 uku sai a tada shi a dare a yi wasu abubuwa da ake buƙata.
Na'am.
Mafu?
Na'am.
Tayyib, duk wannan sadar da zumunci. Saniyan na biyu, mafhumu qati'atil arham lughatan wa istilahan. Abinda ake fahimta da kuma qati'a, wato yanke zumunta, a harshen Larabci da a shari'a. Lughatan, ma'anarsa a Larabci, yuqalu, ana cewa qata'atu thamara.
Ai jadattuha shine ka yanke kamar 'ya'yan itatuwa. Ma'ana a Larabci, yanzu mun gama definition ɗin zumunta, yanzu mun shiga kuma menene yanke zumunta. Ka samu bishiya da ɗan mangwaro sai ka ɓalle shi, to ɓalle wannan da kai ka yanke zumunta tsakanin ɗan da uwarsa, saboda kana yanke ɓallen mangwaro a ciki, daga nan ya rabu da uwarsa, ita ce bishiyar mangwaro. To kaga a nan ka raba zumunta, amma a harshen ne, a harshen Larabci. Idan da ka yanke dan ka yi aiki da shi ne ka sha mangwaron, to a nan abin da ka yi daidai ne. Idan kuma ka yi ne kawai dan ka raba shi da uwarsa, to a nan abin da ka yi laifi ne. Saboda shi a Musulunci ko kashe dabba ce, in ba waɗanda shari'a ta ce a kashe ba, irin tsaka ko abin da ya kama da haka, ba a so ka kashe wata dabba da ba ta cutar ta kawai don ka ji daɗi, sai dai ka yi dan sanadi za ka cutar ko tana ne cutarwa, sai a yi a kashe ta. Amma haka kawai ka yi babu dalili, babu da bai da amfani. Akwai annabi daga cikin annabawan Allah da ya ga tururuwa ɗaya ta cije shi, sai ya ƙona gidan tururuwa. Annabi ya ce Allah ya turo a tambaye shi, waye ce ka kona gidan? Ya ce ta cije ne. Ya ce nawa ta cije ka? Aka ce ne. Ce waye ce ka kona sauran? Me za ka ce akan haƙƙinsu a wurin Allah? Yanzu ka kona su, ka hana su yin tasbihi zuwa ga Allah.
Allahu Akbar.
Wannan akan tururuwa ke, kuma ɗaya ta zalunce shi, amma da ta sai ya game su gaba ɗaya. A wannan ya zama Allah yake tambayar sa me yasa ya haka. Wa qata'tu Siddiq qati'atan, na yanke aboki yankewa, ai hajartuhu, na kaurace masa, ai qata'tuhu an haqqihi, ko kuma na yanke shi daga haƙƙinsa. Idan ka kaurace abokinka shi ma yankewa ne, wannan ma'ana a harshen Larabci. Ko kuma qata'tu an haqqihi, ko kuma in ka yanke wanda daga haƙƙinsa, ka hana shi ya samu haƙƙinsa, to wannan shi ma zama yanke zumunta ne, amma a harshen Larabci. Ai mana'atuhu, ko kuma in ka hana shi. Wa huwa masdar qata'a, masdar shine qata'a ala wadani fa'ala, qata'a ala wadani fa'ala, qati'atun ay ala wadani fa'ilatun. Jam'un qata'a sai a ce qata'i, shine jam'u taksir, qata'i ala wadani fa'il. Wal Hijr wa adamul ittisal ma'a mari'il khair, shine kauracewa da rashin sadarwa tare da hana alkhairi. قال ابن الأثير رحمه الله، ابن الأثير الله يمسر هما يجي القطيعة، معنى القطيعة الهجران والضد، وهي فعلية فعلية من القطيع. قطيعة din ya ce shine kauracewa da kuma zama kishiyar abu, shine fi'iliya ne daga qati'a, an ciro shi ne qati'a daga kalmar alqat'u ala wadani alfa'alu, alqati'a ala wadani alfa'ila. Yuridu bihi tarkal bir wal ihsan, abin da ake nufi shine barin yin nagarta da kyautatawa ila al zuwa ga iyalai wal aqarib da makusanta. Wa hiya ma'anarsa ziddu silatir rahim, yanke zumunta shine kishiyar sadarwa. A sadar da zumunta kishiyar safa yanke zumunta. Wa qati'atu rahim istilahan, ma'ana wa qati'atu rahim istilahan, yanke zumunta a shari'a shine hijrul qarib, kaurace wa makusanci, wa tarku waslihi, da kuma barin sadar da shi, wal ihsan ilaihi, da kuma rashin kyautatawa zuwa gare shi. Idan muka duba ai kissar Suratul Nur, kazafi da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki kuma yar gidan dattijan arziki. Allah bayan ya wanke ta a cikin Suratul Nur, ai lokacin babanta ya yi zuciya akan Mista dan uwansa da ya mata batanci. Allah ta'ala ya saukar ya ce sai na baka ai kana da falala, me yasa ba za ka yafe masa ba? Ya cutar da ita ma ya wuce. Duk cutar da aka maka Allah ya wanke ka, ai magana ta kare. Mafhum? Tayyib. So shi sa wanda yake nuna mana dan uwanka dan uwanka ne. Duk yadda cutarwa ta yi, babu laifi ka ɗauki mataki na takaita cutarwa, amma wannan bai zama dalilin gaba ɗaya ka yanke masa ba kawai don yana cutar da kai. Ka zama mai faɗin zuciya, zuciyarka na iya accommodating forgiveness duk girman zunubi. Me musamman idan Allah baka ni'imar da bayi da ita. Me iya yiwa yana kinka saboda ni'imar ne, Me yi wa hasada yake maka? To ka gane duk abin da ya ba zai kaskanta da kai ko ya canja hukuncin Allah ba. Shikenan, sai ka ɗauka da sauƙi. ثانيا نبي صلة أو ثالثا نوكو صلة الأرحام من أعظم الواجبات وأفضل الطاعات. Sadar da zumunta, sadar da zumunci iya daga cikin mafi girman wajiban al'amura a musulunci. Yana daga cikin mafi girman wajiban al'amura a musulunci da a yau ake walakanta su. Masu sadar da zumunci yan kaɗan ne a yanzu. Wanda za su sadar da zumunci don Allah yan kaɗan ne. Kuma magabata ba suna respecting wannan matuƙa da gaske. Zan mutu a gida darasin karatun nan, ina iyali na ke ce mun akwai kanwar mahaifina, ai ta kira ta ce tana so mu gaisa. Har na yi yunkurin fita, sai na koma na ce kira ta a waya mu gaisa. Tana Gombe. Sai aka kira, aka ce wani ne, ta yi ta mun addu'a, ta yi ta mun addu'a na alkhairi, Allah ya taimake ka, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi, Allah ya ci kan magabatanka, Allah ya yi kaza da kaza, Allah ya yi kaza da kaza. Ban ba ta koko ba. Ita ta nemi mu gaisa, kuma nace a kira muka gaisa. Ta yi mun ta mun addu'o'i. Yanzu addu'a ɗaya idan Allah ya sa mala'iku suka ce amin, shikenan na tsere.
Allahu akbar. Allah ya sa.
Amin.
Kanwar mahaifina ne, ta ce mahaifiyar Sheikh Adamu da Fara daga Gombe, maybe wasu na bin darussansa.
Allahu akbar.
Ita ta ce za ta gaisa, na kira ta ta mun addu'a. Akwai wani babban mu da ya rasu, ta sake mun ta'aziyya a kansa. Babban ku Yusuf ya rasu, na ce haka ne, ba mu gaisa ba, na ce eh, ashe ba mu gaisa ba. Shikenan ta ji daɗi, ta mun addu'a. Su magabata haka suke da tawa.
Allahu akbar.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa qati'atuha min a'zami dhunub. Yanke zumunci, yanke zumunta iya daga cikin mafi girman zunubai. Wa akhtaril afat, daga cikin mafi hatsarin abubuwan da suke sa rayuwar mutum ta lalace. Lil adillati min alkitabi was sunnati sahihati sarihati ala nahwi al-ati.
Na'am.
Saboda dalilai min alkitabi, daga Qur'ani, was sunna, da kuma hadisai, as-sahiha, ingantattu, as-sariha, da suka fito fili karara, babu wani iskali, a fili suke, ala nahwil ati, ga sunan bisa ga yadda suka zo min babin misal. Na farko, awwalan, dalilan da ke da wajibcin sadar da zumunci. Amara Allahu azza wa jalla bi silatil arham. Allah ta'ala yayi umurni da wajibcin sadar da zumunci. Faqala, sai ya ce, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa bil sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura.
Allahu akbar.
Wannan aya wata sura? Suratul Nisa, aya ta nawa? 36. Malam ya sai ya sare shi, kaga wannan gidan kowa akwai ko?
Na'am.
Ya ga gidan kowa akwai. Shi gwani na gwanaye, sai inda yake wahala yake saba shi. Wannan bulus ne, ai mun yi ta maimaita ayan nan a cikin birrul walidai.
Na'am.
Wannan Suratul Nisa aya 36, Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku masa tarayya da komai. Kaga haƙƙin Allah, wa abudullaha shine illa Allah, wala tushriku bihi shay'a shine la ilaha.
Na'am.
Wannan ma'anar kalmar shahada ne. Kuma kalmar shahada idan ka ce la ilaha illallah tana da sharuɗa guda nawa? Guda bakwai. Zai iya bani su? Wanda zai bani su a irge duka bakwai ba a can ba. To bari mu gwada ko za su zo. Na farko, al-ilmul munafi lil jahl.
Na'am.
Na biyu, al-yaqin munafi lil shakk, al-qabul munafi lil rad, al-inqiyad munafi lil tark, al-ikhlas munafi lil shirk, as-sidq munafi lil kadhib, al-muhabba munafiya lil Wannan su ne sharuɗa ɗin guda bakwai na kalmar shahada.
Allahu akbar.
Kalmar shahada mabuɗi ne, kamar mabuɗin kwano, tana da haƙora guda bakwai. To waɗannan su ne haƙora. Idan kana da ki mai haƙori bakwai sai ɗaya ya karye, In ka sa a kwado zai buɗe?
Ba zai buɗe.
To idan ɗaya daga cikin sharuɗin nan ya tafi, kwaɗon ba zai buɗe ba na aljanna.
Allahu.
Don kalmar shahada ita ce miftahul janna. Don haka ku bauta Allah shi kadai, kada ku yi tarayya da kowa. Kaga na farko sai ya ce, sai kuma mu shiga wajen haƙoƙi a duniya. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye uwa da uba, babarka da babanka, innanka da abbanka, ihsana, ku kyautata musu. Kaga iyaye ne na farko. Sai na biyu sai ce wa bidil qurba, sai makusantanka. Kaga a nan makusanta sai ka fara da kakannunka, ‘ya'yanka, jikokinka, iyalanka, duka sun shiga cikin makusantanka. Mafu? Shi ne na biyu, don ya kira kamar misalai kamar guda tara. Na uku, wal yatama, sai haƙƙin marayu. Kaga wal qurba din zaka ci gaba da nan har babbarunka, kawunanka, ummominka, babanka, idan suna nan suka rage maka nauyi akan ƴaƴansu. Idan suka rasu kuma sai zumuntan ya zama ƴaƴan ke wakiltarsu. Na uku, wal yatama, da wanda suke ne marayu. Ga hadisin ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai yi wa maraya hidima haka muke a cikin aljanna. Hadisin iya Bukhari da Muslim, a Muslim ya zo a hadisi na 2983. So da haka ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Na huɗu, wal masakin, da miskinai, su ma Allah ya ce ku kyautata musu. Kaga duka haƙƙi ne na makwabta. In a makwabtanka akwai miskinai, ka riƙa kyautata musu, dan abin da za a ci gwargwadon iko, dan abin da za a sha. Kuma mu daina gane cewa fa wai arziki yana da alaka da wayanka ko ƙarfinka. Bai da alaka da haka. In zafin nema ke kawo, akwai wanda da duk zuriyar ku ba da kai shi arziki, saboda zafin nema ya fita a gidan sai wata 6 bai koma ba. Amma a haka da kire ke tura abin da za a ci. Kuma kai kana kwana a gida, wani lokaci ma sai kai kwana 3 ba ka fita waje ba, kana cikin gida. Amma shi wata 6 ya bai je gidansa ba, kuma neman yake yi. Da Allah, duk zafin neman ka, ka kai direban ka? Ba ka kai shi ba. Hidimar da yake ta fi taka. Mai gadin ka a ƙofar gida, ka kai shi? In ba ka gama yayi bacci, kai ranka ɓaci yake yi. Ya za ka kwanta ku yi bacci kuma kai ka shiga za ka yi bacci? In zafin neman ne, da Allah, akwai zafin neman da ya kai mutum ya kwana a waje a cikin sauro? Rufin asiri na wadata ba ko da yaushe yake da alaka da nema ba. Wajibi ne kowa ya tashi nemi halal, amma ba sharaɗin duk wanda ya nema zai samu abin da yake nema ba. Wanda Allah ya bashi ya jarraba shi ne, wanda Allah ya hana shi ya jarraba shi.
Allahu akbar.
Da samu da rashi duka jarrabawa ne. Akwai wanda kuɗi zai kai shi wuta, wani kuɗi zai kai shi aljanna. Wani talauci zai kai shi wuta, wani talauci zai kai shi aljanna. To kowanne ana yi a jarraba mu a ga ya gano ne. Duk wanda Allah ya dora maka, ka karɓa hannu biyu, ka gane duniya ba gidan dawwama ba ne. Mu matafiya ne kawai, mun yadda zango ne mu dan huta mu wuce. Lahira ne gidan tabbata. Amma a duniya ba za mu tabbata ba. Mun zo ne ɗan lokaci kaɗan, ɗan takaitaccen lokaci ne. Na biyar, waljari dhil qurba, da kuma makwabci zil qurba, ma'aboci kusanci. Malamai sun yi manyan tafsirai guda biyu, kamar yadda Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alai ya kawo cikin Aljami na Ahkamil Qur'an. Tafsirin farko, makwabci makusanci, ya ce shine makwabci dan uwanka na jini. Akwai makwabta, haƙƙin makwabta, akwai kuma haƙƙin yan uwantaka. Wannan shine makwabci makusanci. Irin gidajenmu na gida, ai za ka samu kusan lokaci gaba ɗaya anguwar ma zuriya ce. Gidan wane, gidan babba wane, gidan babba, haka ake jere, ba nesa ake da juna ba, don asalin gidan gona ce aka rarraba aka yi gida. Wani gidan ma guda ɗaya ne, mashigar ɗaya ne, ko ina ka shiga ɓangare daban-daban. To kaga ko a nan akwai haƙƙin makwabta. Ke sa sunna takan yi wasiya, ko abu mai ɗanɗano ake dafawa a gidanka, kar ka manta da makwabcinka, musamman makwabcin da bai da halin da za a yi. Kana da wadata, shi makwabcinka ba da komai. A gidanka ana farfesun kaji, shi a gidansa a daidai lokacin ana haɗa garin kwaki ne da karago. Yana da yara ƙanana.
A dictionary su gaba ɗaya ba su san babu ba. Ka dafa kajin nan ka ci, aka gama komai, gidansu kuma ta nan windon ka yake, aka cika su da ƙanshi kuma aka cinye. Don Allah a hankalinka ba a yi zalunci ba? Ba sai ka ba su koshi ba. Yaran gidan da aka ɗauki fuka-fuki ɗaya da wuya ɗaya, wallahi aka ɗora musu da romo da aka miƙa, ya ishe su. In ba haka ba sai ka samu gidan a damuwa. Shi ba shi ne kasa ba ɗaya baban mu a dafa mana kaji kai shi baba a dafa. Kuma su yaran nan su ne fa Qur'ani ya nuna mana ishara gare su na yan ba ni babu. Ita kalmar babu a dictionary sa ba ta existing. Shi ne kace babu sai ce babu babu ma ba ni ita. Ba sa fahimtar babu. In ya wuce da kai ya ga katon officer ya ce baba gina mana wani, sai ka ce insha Allah za a gina. Yaushe baba? Nan gaba kaɗan Allah ya yarda, shi kenan. Amma ka tsaya bayanin kuɗin da za a gina, shi kalmar a dictionary sa babu kalmar babu, so ba inda zai duba ya ganta.
Na'am.
Dole sai dai kai da barbaro wannan wurin ko to ba damuwa, insha Allah za a yi. Ko a nan gida ko wani gida kuma a can da za mu tafi insha Allah, in ba yana ban an je can za ka same shi. To sai ka dan masa dabara, kana nufin gidan aljanna.
Na'am.
Amma kar ka ce babu, wani fahimta ba. Za ka sa shi a damuwa, kansa ya ta ciwo don bai fahimci babu ba. Kai ne yanzu a duk ka akwai babu. Yanzu a nan in na tara ku magidanta ne, in ina muku bayanin neman aljanna, na ce a aljanna ba ɓacin rai, ba cin bashi, ba biyan school fees, ba biyan rent, babu cefane, babu kaza, sai ka ji hankalinka ya kwanta. Amma in ka tara yara in firamare kai musu wani bayanin a duniyar suna ne bare ka ce musu aljanna babu. Ai sai ka ce musu aljanna ana wasa da biri, akwai remote control, akwai smartphone, za ka bashi zai shiga YouTube, shi kenan. Don ka shi neman aljanna ta kai iyaka kenan. Amma ka ga ka samu dattijo ka ce aljanna ana wasa da biri, ai ya zama punishment. Amma shi yaro daɗi zai ji in ka ce masa wasa da biri aljanna, za ka ga ya samu nutsuwa matuƙa da gaske. Amma dattijo punishment ne. Amin. Fassara da biyu, wal jari dhil qurba shine makwabci makusanci, shine wanda yake makwabcinka amma akwai ƙarin haƙƙi, in ma ya zama haƙƙi na addini ko kuma haƙƙi na kusanci sosai. Idan ana ƙirga makwabta, wanda ya fi kowa kusanci da katangar gidanka yana da masuliya da haƙƙi fiye da wanda yake nesa da shi. A cikin Almughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi ya kawo maganganun magabata a mujalladi na 4 namba na 95 cewa ana irga makwabta gidaje 40 kudu, 40 arewa, 40 gabar, 40 yamma. Amma wanda ya fi kowa kusa da kai ya fi nauyin haƙƙi. Sai a fara ta nan, sai a ce gida na ɗaya ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku, na uku ya fi na me? Ya fi na huɗu. To haka ake irgawa. Akwai hadisin da ya kawo wannan, sai dai hadisin bai inganta ba, iya cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manaris Sabil, littafi na 6, namba na 108, cewa hadisi ne bai, amma akan ɗauke shi ne kawai akan maganganun malamai. So wanda suke kusa da kai sun fi haƙƙi. Wal jari junub, da kuma makwabci wanda yake na nesa, shine makwabci ne amma gidansa na nesa da kai, ko makwabci ne amma babu haƙƙi mai nauyi a kanka nasa, kamar ba ɗan uwanka ne na jini ba. Mafu?
Na'am.
Tsayi, to shi ma yana da haƙƙi, amma haƙƙinsa bai kai makwabci makusanci ba. Shi za aka gabatar da makwabci makusanci akan makwabci na nesa.
Na'am.
Wasahibi bil jambi, da kuma sahibinka shi ma da yake ana iya fassara shi da na nesa, kamar wanda takaitacciyar abu ne haɗa ka da shi, kamar shiga mota kai daga nan zuwa Kaduna, abokin tafiyanka a cikin mota makwabci ne, akwai haƙƙin makwabta. In ka cire ɗan minti za ka tsotsa yana gefen ka, sai ka ce ga minti ko za a taɓa, ba na buƙata, na gode, Allah saka da in gwanin cin goro ne ka ɗauko ka ɗan gutsura, sai ka yi mai sai ka bashi, duk da dai bana encouraging a ci goro. In kuka tsaya za ka ɗan ci abinci, sai ka ce ga wajen abinci, ko za mu je mu ci abinci. A wallahi ba ni da hali ma na saya, amma dai ina jin a to mu je mu ci mana, babu damuwa. Duka haƙƙin makwabta ne. In a jirgin kuka akwai haƙƙin makwabta. Mutane nawa ne dalilin tafiya aikin hajji kuka zama makwabta na takaitaccen lokaci, wannan alaƙar ta biyo ku har yanzu ana tare? Ai akwai su da yawa.
Na'am.
To ita rayuwa haka take, ko a tafiya kuka haɗu da wani, sai Allah ya sanya alheri a haɗuwar, daga nan sai ku zama kamar ɗan uwan juna. Wa ibn sabil na takwas, akwai kuma matafiya, akwai haƙƙin makwabta.
Da kyautatawa, duk wanda yake halin tafiya ana kyautata masa. Shari'a tana ba da emphasis akan mai tafiya, saboda wancan lokacin babu keke, balle mashin, balle mota, balle jirgi. Da kafa ake fita daga nan a tafi har can. Kakanninmu da kafa suka fita tun daga cikin gida suka tafi har garin Makka suka yi aikin haji, musamman wanda suka haifi kakanninmu da kafa suka tafi. Akwai Gwani Ishaq, shi ya haifi kakana Ibrahim, da kafa ya tafi. Tun daga gida ya tashi ya fita ya tafi har suka tafi ta Borno, suka tafi cikin Chadi da kafa, suka shiga Sudan, suka shiga ruwa, suka je da suka yi aikin haji. Kuma a lokacin da mata ma aka tafi. Babbanmu da nake cewa ya rasu, shi ana dawowa da aka aikin hajjin, su ne ƙanana aka tafi da iyayensu. To sai suka gargara su ko sai suka yi da zango a Sudan. So dalilin zaman su kenan a can. Yan Najeriya da yawa da kake ga suna zaune a Sudan, yawanci a tafiya aikin hajji aka yi da zango. Ana dawowa sai a yi da zango, sai zaman ya kama. Da kafa aka yi. To a wancan tafiya za ka iya tafiya da kafa, ai ka san wanda ke wannan halin tafiya dace a taimake shi. Ba yanzu irin jirgi ne kawai kana shiga daga nan Abuja ko Kano, ana tashi awa 4 da minti 10 sai ka je ka sauka a Jidda. Wannan sauƙin rayuwa, ni'ima ta Allah, ai ta yi yawa, ta yi yawa. Manzon Allah daga Makka zuwa Madina kwanan sanawa yana hijira cikin jeji da sahara. Amma yau mu ba kowa ba, a babu jirgi awa 4 mun yi wannan tafiya tun daga Najeriya ka je can, kuma ka ce Allah ba zai tambaye kan ni'imomin da ya maka ba. Ni'imar da ba ba wa sahabbai ba, an maka ni'imar waya, sahabbai ba su da shi. Ni'imar intanet, sahabbai ba su da shi. Ni'imar keke ba su da shi. Mashin babu, mota babu, jirgin sama babu, ni'imar talabijin babu. Kana zaune kana kallon sallah a haramin Makka ana yi. Sahabi yana Madina baya iya kallon sallar da ake a Makka. Kuma duk wannan Allah ya mana, mu ce ba za mu yi a tambaye mu ba. Wallahi duk ni'imomin nan sai Allah ya tambaye mu. Allah ya ba mu ikon amsawa.
Amin.
Ya ba mu ikon aikin alheri da ni'imomin.
Amin.
Na tara, wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku ya mallaka, su ma wajibi ku kyautata wa bayinku, ihsani gare su. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya son, man kana, wanda ya kasance, muhtalan, mai girman kai, fakhura, mai alfahari. Allah ya kare mu daga girman kai da alfahari.
Amin.
Wa qala Allah azza wa jalla, Allah ta'ala ya kara cewa wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira. Idan muka duba ayar farko ta 36 a Nisa'i, ai mun ga wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Daga iyaye sai aka kira makusanta. Shi yasa nace mana akwai alaka mai girma tsakanin haƙƙin iyaye da haƙƙin makusanta, don iyayenka suka mai da makusantan naka makusanta. Babanka da baffanka da gwaggwanka, dalilin babanka suka zama babba da gwaggwa. Ummanka da kawunka, dalilin mahaifarka suka zama. Su kaga kenan su kamar wani extension ne akan haƙƙin iyayen gare ka. Shi yasa aka ce wa ati dal qurba. Wannan wani sura kenan? Isra'i, aya ta 26. Amma mu koma ta 24 makaranta akan haƙƙin iyaye zuwa nan mu ga alaƙar ayoyin. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. سيتي وآت ذا القربى حقه والمسكين. Ai kaga yin gajera suke. Haƙƙin iyayen aka yi ta bayani, ana gama sai ka ce wa ati dal qurba, bayan iyaye ku ba wa makusantan ku haƙƙin su. ‘Ya'yanka, kakannunka, jikokinka, yayunka, kannanka, baffannunka, kawunanka, ummominka, gwaggunanka, ‘ya'yansu, haka abu zai ci gaba da tafiya. Shine wa ati dal qurba haqqahu wal miskin, da miskinai su ma ku yi mai ku ba su haƙƙinsu. Akwai haƙƙin zakka, akwai kuma haƙƙi na kyautatawa. Wa bin sabil, ku ba wa ma'abota ta ƴaƴan hanya, wato matafiya, su ma haƙƙinsu. Na ba mu misalin wahalar tafiya irin da. Wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubozaranci. Almubozaranci abinda ake nufi, kar ka waye gari kana da yan uwa, komai ka ɗauka ka ba su, ba haka ake so ba. A musulunci ana so ka riƙa yi moderately. Abinda ka samu akwai haƙƙin 'ya'yanka, Akwai haƙƙin matanka, akwai haƙƙin yan uwanka. In ka ɗauka dukka ka ba wa yan uwanka ka hana iyalanka, to baka yi adalci ba. In ka hana yan uwanka duka ka ce komai ne iyalanka ne, baka yi adalci ba. Sai dai wannan ga haƙƙin ku, wannan ga abin da zan iya ba ku, shine wala tubazzir tabdhira. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa qala subhana, Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Wannan suratul Rum kenan ko? Aya ta nawa? 38 ko? Allah ya ce fa'ati dhal qurba haqqahu, ku ba wa makusanci haƙƙinsa, wal miskin da miskinai. Ai miskinai yan gata ne a wurin Allah.
Na'am.
Ka duba su ba ma ƴan uwanka ne na jini ba a wani lokaci, amma za a yi ta kira, daga an kira iyaye ƴan uwa sai a ce miskinai. Saboda ne saboda da Allah ya baka wadata din yayi jarabe ka ne, sai ya ce akwai haƙƙin su a hannunka na kyautatawa. Kuma kullum yadul ulya khairu min al-yadi sufla. Kullum ka sani hannun da ke bayarwa ya fi alheri akan hannun da ke karɓa. Inda Allah ya ga dama sai mai da kai ne mai roƙo a wurin su, amma da ya ga dama sai baka, sai ce ka taimake su. Da a baka a ce taimaki wani, da kuma a ba wani a ce taimake ka, dan Allah wanne fi? Gara a baka a ce ka taimaki wani. Wa ibn sabil, haka kuma da matafiya su ma a musu wannan. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Wannan shine alkhairi ga waɗanda suke neman yardar Allah, suke nufin fuskar Allah ta'ala. Wa ulaika humul muflihuna, masu wannan aiki su ne masu samun babban rabo. Ni da ku Allah ta'ala ya samu a cikin masu samun babban rabo. Ya muke da lokaci? An yi awa daidai ne? Na? Da minti 2 ko? To ina da sai mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Idan da nisan kwana sai mu tashi a darasi na uku a nan wurin insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد. هذا شيخ عبد الله. متى زرت نيجيريا؟ لست أدري، لم أكن على علم عن ذلك. جزاكم الله خير، الله يعينكم. هذا ابني، الله أكبر، الله يعينكم. Malam shine watakila wasu sun ga wani bidiyo kwanakin baya da na ziyarci wata makaranta a Senegal.
Allahu Akbar.
To, malam shine mai makarantar.
Allahu Akbar.
Sheikh Abdullah makarantarsa ce. Duk wanda suka sani sun san Allah ya jarrabe ni da ƙaunar karatun Sheikh Khalil Mahmud Husari.
Allahu Akbar.
Ana ta'assartu bihi jiddan. Na yi tasiri da shi. Ina kan hanyar tafiya ne sai na yadda zango a Senegal, na ce bari in je in ga makaranta. Saboda tasirantuwarsu da karatun sai samun ƙauna. To na sauka a Dakar, na tafi makarantar, na ziyarce ta, na kwana da ikon Allah ta'ala kuma na wuce. Malam shi ne mai makarantar. Ina ga cikin karatu akwai, za ku ga wannan matashin shi ne ya sa bulun riga a karatun da aka yi da maza, yana zaune a gefe na yana karatu da bulun kaya. Shi dan Sheikh Abdullah ɗin ne. Insha Allah ta'ala. Amin, amin. Allah ya albarka. Wa alaikum. Malam yana jin Hausa? تريد أن تسلم على الإخوة هنا يا شيخ؟ تفضل يا أخي. رأينا، تفضل يا أخي، هذا هو رأينا. Bari ya gaisa da ku ko kaɗan. إن شاء الله، تفضل. اجلس، تفضل يا شيخ. Ban san dai da wani yare za a yi ba. A ba shi ya karanta Qur'ani, a ba wa ya. Ana ya karanta Qur'ani, yabda bi qira'ati al-Qur'an ko?
Ai da Larabci.
اقرأ ما تيسر من القرآن ko? Kaga sadar da zumunta, mu mun sadar, su ma sun sadar.
Allahu Akbar. Na'am.
تفضل، اقرأ ما تيسر من القرآن.
Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu Akbar.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟
Allahu Akbar.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Allahu Akbar.
عندهم الغيب فهم يكتبون. أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Allahu Akbar.
أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون؟ فإذا نزل بساحتهم وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله. فإنه لمن دواعي السرور أن أزوركم إلى هذا المسجد العظيم. هذا المسجد الذي يلقي الدروس فيه البروفيسور الشيخ، أنا لا أقول بروفيسور، أنا أقول الشيخ. هو حقا شيخ وبروفيسور ومنستر وسمي ما شئت.
الله أكبر. الله أكبر.
فمن حسن حظي كنت أتصفح اليوم موقعي في الفيسبوك ورأيت الإعلان أن اليوم يوم الأحد سيقام هناك درس في مسجد النور.
نعم.
سيلقيه البروفيسور الشيخ علي. فقلت إن شاء الله لا بد أن أصلي المغرب معكم.
ما شاء الله.
وأستمع إلى هذه الدروس المفيدة.
نعم.
والحمد لله تبارك وتعالى الذي سمعته هنا، يعني أخذت دروسا جديدة. كان يتكلم عن صلة الرحم.
نعم.
فالحمد لله استفدنا من دروسه ووعينا ما وعينا، والحمد لله تبارك وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في البروفيسور.
آمين، آمين.
وأن يزيده علما.
آمين.
ومعرفة.
آمين.
وأن يقويه.
آمين.
وأن يزيد الله من عمره.
آمين.
وأن يمده بالصحة جيدة إن شاء الله.
آمين.
حتى يكون معنا ويلقي الدرس إلى أن تقوم، إلى أجل غير، إلى يوم القيامة. الحمد لله تبارك وتعالى. نرحب بكم ونسلم عليكم جميعا. وحان الآن وقت العشاء، لا نريد أن نطول، فقد استمعنا إلى الدروس المفيدة، فلا نريد أن نعكر مسامعكم بعد هذه الدروس القيمة. إذن نشكر البروفيسور غاية الشكر، ونتمنى له التوفيق الدائم. وهذا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.